Ina yi wa Dakta barka da warhaka, da fatan malam ya wuni lafiya. Allah ya tsare mana malam, Allahumma amin. Malam, tambaya ta yi ta shin akwai zakka a cikin soɓo da ake nomawa? Kuma idan akwai zakkar, ya ake fidda ta? Sai kuma ya sake tambaya dai akan abin da ya shafi zoɓon, yake cewa sannan malam, zan iya sai da zoɓo na wanda na noma baki ɗayan shi a gona kafin in girbe shi?
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. To dangane da zakka, sharaɗin zakkar amfanin gona ya zamanto abu ne wanda ake iya cinsa kuma za a iya, wato abu ne wanda ake rayuwa a kai na abinci, abincin da ake rayuwa a kai kuma za a iya ajiye shi. Akwai abubuwa da ake nomawa wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam bai karɓi zakkarsu ba, kamar kayan marmari, kamar kwarran abubuwa, kayan lambu. Duk Annabi sallallahu alaihi wasallam ana noman su a Madina, amma bai karɓi zakka a kansu ba. Saboda haka ba duk abin da ake nomawa ne ake karɓan zakka ba. To idan muka duba zoɓo, zoɓo ba abinci ba ne, ba a tuwansa, ba a miya da shi, bal sai dai yanzu ya zamanto abin da ake shansa ne, ko kuma ake mayar da shi ya zama shayi, ko kuma a je a tura shi a sayar domin a samu kuɗi. Don haka shi akan kansa ba zai zamanto abin da ake fita masa da zakka ba, duk da yake ana iya ajiye shi in aka busar da shi. Amma tunda ba abinci ba ne, tunda ba abu ne wanda ake rayuwa akan cinsa ba ne, za a ba shi a hukuncin zakkar wato kayan marmari ko kuma kayan lambu wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam bai karɓi zakkar su ba. Wallahu ta'ala alam. Amma dangane da sayar da shi a tun kafin a girbe, idan dai alamar nunarsa ta zo, ya tabbata kan cewa ya nuna, kawai ana jira a girbe ne, babu laifi, za a iya sayar da shi a wannan hali, tunda babu garari, babu kasada a ciki. Amma in ya zamanto cewar bai kai ba, to bai halatta a sayar da shi ba, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana sayar da wato amfanin gona sai an samu gudu sala, bayyanar wato nunarsa, alamar nunarsa. Da wannan sharaɗi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da damar a sayar da kayan amfanin gona suna kan, kafin a girbe su, suna kan wato itatuwansu.
Allah saka da alheri.
Mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.